Hadisin annabi ya iso mana ne ta hanya biyu. Hanya farko ita ce mutawatir, hanya ta biyu ita ce ahad. Haka ake a taƙaice. To sannan sai ka ce shi mutawatir abin da ake nufi shine hadisin da ya zo ta hanyoyi masu yawa, a taƙaice kenan. Shi ahad shine hadisin da adadin mutanen bai kai a ce mutawatir ba, shikenan. To sai zo ka fara bayani. Ba a cewa hadisi mutawatir sai in ya cika wasu sharuɗa guda huɗu. Mun gabatar da su, kai da kake gani ko kallon wannan kaset ka je ka ainihin wato saurari karatuttukan baya. Idan hadisi ya cika waɗannan sharuɗa guda huɗu, to ya zama ainihin mutawatir. To a nan bari ku ji jama'a, idan hadisi ya kai matsayin mutawatir, malaman hadisi ba sa kiran shi sahihi. Kiran shi sahihi ɗin asali ba wai ka yi mishi wani dameji ba ne, sai dai ka nakasa mishi daraja. Domin misali, isnadi ɗaya ka samu ya inganta, ka ce sahihi. Ka sake samun na biyu akan wannan hadisin, ka ce sahihi ya inganta. Ka sake samun na uku, har ka samu guda 50, sai kuma har yanzu ka kira sahihi. Sai suka ce ai babu hikima. Don haka hikima ita ce ka faɗi wani suna wanda zai tattaro yawan waɗannan hanyoyi ga duk wanda ya ji ya fahimci cewa wannan ba gama garin sahihi ba ne. To wane suna ne? Shine mutawatir. Kamar duk inda soja yake soja ne, ofisa ne, kurtu ne, kaftin ne, general ne, ko ma wane iri, menene shi? Soja ne. To amma yayin da zaka dubi kurtu ka ce mishi soja, kuma ka dubi general ko field marshal shi ma ka ce mai soja, a hankalce za a ce eh, abu ne ma'akul, za a iya ɗauka, amma kuma kamar ka daidaita darajar wajen kiran sunan. Ko kun fahimta? Ashe kenan a bisa dacewa, idan wannan kurtu ne ka ce mishi soja, to wancan idan general ne ya kamata ka kira shi da sunan mukamin dan a fahimci akwai bambanci. A ƙarƙashin haka, hadisi ne yake da hanya ɗaya ingantacciya sai ka ce mai sahihi. To wannan hadisin kuma sai ka samu mishi hanyoyi guda 70, har yanzu ka ce mishi sahihi? Sai malamai suka ce in ma ka kira shi asahhu, ai asahhu sahih, in ma ka kira shi mutawatir. Sai dai akwai bambanci tsakanin asahhu da mutawatir a wasu wuraren. Dukkanin mutawatir asahu ne, amma ba dukkan asahu yake zama mutawatir ba. Misali, hadisin da yake da hanya biyu, uku, huɗu, biyar, duk kowace hanya ɗaya ta zama sahihiya, amma adadin bai kai mutawatir ba, za ka iya kiran wannan asahu. Wannan ita ce al'adar da Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake a cikin littafin Irwa'ul Ghalil, amma ya fi yin wannan al'adar a cikin littafin Ghayatul Maram, wanda littafi ne ya rubuta shi kusan shekaru 50 da ta gabata, takhrijin hadisan alhalal wal haram. Sai ce haza hadisun asah. Sai suka ce menene wannan? Sai ce to hadisi ne yake da hanyoyi, kowace hanya ta inganta, amma bai kai martaba a ce mishi mutawatiri ba, shi kuma ya wuce a ce mishi garibi ko aziz. Ya ce don haka ta'abirin da ya fi dacewa shine a kira shi da al-asahu, wato isnadin da ya fi sahihi inganci. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin wannan jama'a, in kun gane wannan maganar da kyau, idan mas'ala ta zo a cikin hadisi mutawatir ne, to ya fi inganci ka ce zuwan Annabi Isa a ƙarshen duniya hadisan mutawatirai ne. Faɗin haka ya fi ka ce sahihai ne. Ko kun fahimta jama'a? Domin in hanyoyi biyar ne ko uku, duk zaka iya kiransu mai sahihai. To yanzu yana da hanya fiye da 70, yana da hanya fiye da 100, har yanzu kuma ka ce sahihai, zai fi dacewa da hikima ka ce mutawatirai, domin cewa mutawatirai ya bashi matsayi wanda babu ja da baya, kamar yadda muka tattauna a jiya cewa dukkanin matsalar da ta zo a cikin hadisi mutawatiri to babu sauran ja da baya, babu sanda za a gano cewa wannan matsalar kuskure ne, hadisan an gano ma ba su inganta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To ina son ku kiyaye wannan a matsayin mataki na farko.
Idan ka fahimci wannan, sai ka da aka sake cewa mutawatir ya kasu kashi biyu: akwai lafzi, akwai ma'anawi. An tuna wannan darasinmu ne na jiya. Sannan sai ka dawo sai ka ce hanya ta biyu da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana ita ce hanyar da bata kai a ce mata mutawatira ba, ita ake kira ahad. To ta kasu kashi uku: akwai mashhur ko mustafidi, duk abu ɗaya ne, akwai aziz, akwai gharib. Mashhur shine hadisin da yake da hanyoyi uku ko sama da uku, amma har yanzu dai ba su kai a ce musu mutawatiri ba. Kaga a nan ya ɗauki wani ɓangare na daga ma'anar ahad kenan. Aziz shine hadisin da yake da hanya biyu, ko kuma hadisin da hanyoyin shi ba su gaza hanyoyi guda biyu ba, ko da wata tabakar a samu biyu, wata a samu uku, wata a samu biyu, wata a samu uku, amma dai duk inda ta hau in ta tashi sauka ba ta ƙasa da biyu, to sai a ce ya zama aziz. To a nan sai Ibn Hajar ya tsaya ya raddi ga wasu malamai da suka ce hadisi matuƙar bai kai aziz ba, wato matuƙar baya da hanyoyi biyu, to ko da hanyar nan guda ɗaya ta inganta, to ba za su inganta ta ba. Wannan maganar Ibn Hajar ya ce kuskure ce, duk wanda ya faɗe ta ba daidai ya yi ba. Daga cikin waɗanda ake ganin sun yi ishara game da waɗannan maganganu akwai al'imamul Hakim Abu Abdullah, akwai al'imamu Abu Ali Aljubba'i, da waɗansu malamai waɗanda su kuma wannan magana suka yi gini akan reshenta, suka ce don haka Imamul Bukhari dukkan hadisan da ke cikin littafin shi hadisai ne waɗanda mafi ƙarancin martaba su aziz ne, babu hadisi ko kwaɗe garibi a ciki. Daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan maganar akwai al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi, Allah ya gafarta mishi. Wannan maganar kuskure ce, domin hadisin farko a cikin Sahihul Bukhari isnadin shi ƙwaya ɗaya ne, gharib ne. Hadisin ƙarshe a cikin Sahihul Bukhari isnadin shi ƙwaya ɗaya ne, gharib ne. Ashe kenan waccan magana da Ibn al-Arabi ya fassara fahimtar shi game da Sahihul Bukhari kuskure ce, cewa dukkan hadisan da ke cikin Bukhari babu garibi, mafi karanci sai dai aziz ko mashhur ko mutawatir. Wannan maganar kuskure ce, domin kamar yadda muka ce hadisin farko da na ƙarshe a cikin littafin hadisai ne garibai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To sa'an nan sai kuma hadisi na uku shine hadisi garibi. Menene garibi? Shine hadisin da yake da hanya ɗaya. To wannan shine ta'arifi sananne a wurin malamai. Amma akwai wasu malamai idan suka ce hadisi kaza garibi ne suka yi shiru, suna nufin da'ifi. Daga cikinsu akwai al'imamu Tirmidhi a cikin Qudama. Daga cikin mutaakhirina akwai al'imamu Zaila'i a cikin littafin shi Nasbur Raya. Har wa yau a wannan zamanin Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauki wannan salaf. Idan kana karatun littafan Albani kamar Irwa'ul Ghalil, sai ka ji kawai ya kawo hadisi ya ce haza hadisun gharibun, ya shiru, to yana nufin haza hadisun da'ifun. Idan kana karatun littafin Nasbir Raya ta al-Imam Zaila'i da ainihin littafin Al-Badr al-Munir, littafin da na ɗauko jiya na ɗan nuna muku na Ibn al-Mulaqqin, in kana karatun waɗannan littafan da Khulasatul Badr al-Munir na Ibn al-Mulaqqin, har wa yau duk waɗannan littafan kana karanta, in ka ga malamin ya ce gharibun ya shiru, to abin da yake nufi da gharib a nan da'ifun. Tirmidhi in ka ji yayi ifradin kalmar ita kadai, ya ce haza hadithun gharibun tafarrada bihi fulanun an fulanin an fulanin an fulan wa fulanun kana kaza wa kaza wa kaza, wa ya'ani bi kalimatihi al-gharib ad-da'if. Amma in ka ji ya ce haza hadithun hasanun gharibun, to ya tashi daga waccan ma'anar da ya kadaitu da ita, ya komo wannan ma'anar da muke magana, shine haza hadisun hasanun gharibun, wannan hadisi kyakkyawa ne mai hanya ɗaya. Amma in ya zo da kalmar haza hadisun gharibun kaɗai, to yana nufin haza hadisun da'ifun. In ya ce haza hadisun sahihun gharibun, yana nufin wannan hadisi ya inganta amma hanya ɗaya yake da ita. Abin da ya faru, Tirmidhi da ya gama rubuta littafin shi, sai koma ƙarshen littafin sai saka wani ƙaramin littafi mai suna Al'ilal Saghir. Wannan littafin ya kasance kamar manual, wato kamar jagora ne game da wasu abubuwa da Tirmidhi ya yi A cikin littafin waɗanda ya saba ma ƙa'idojin mafi yawancin malamai. Sakamakon haka, waɗanda suka yi wa Tirmizi gaggawa ba su kai ga karatun ƙarshen littafin ba, suka zo suka ce Tirmizi yana tufka da warwara. Ya ka gane su suka yi kuskure, don ba su ba shi haƙƙin shi ba. Ya yi littafi, a ƙarshen littafin shi ya sanya wa littafin Al'ilal Saghir. Wannan littafin sai ka karanta shi za ka yi kyakkyawar fahimta ga wasu abubuwa da ya rinka ƙudurawa ko yana kwancewa saɓanin yadda ka san su. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu.